Shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya ce yabon gwani ya zama dole, wajibi ne a jinjina manufofin tattalin arzikin gwamnatin su. Gabar da limaman coci suka ce sun yi ta ƙoƙarin ganar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu hukumar da ake fuskanta a Najeriya, amma ya yi ƙememe ya kasa yadda da su. Zaben gwamnan jihar Osun da za a gudanar ranar 15 ga watan Agustan nan na ci gaba da ɗaukar sabon salo, yayin da jam'iyyun siyasa ke ƙara zafafa yaƙin neman zaɓe tare da musayar zafafan kalamai, inda gwamnan jihar kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP Ademola Adeleke ya kira ga shugaba Tinubu da kada ya bari a maimaita yaƙin da ya faru a zaɓen shekarar 1983, lokacin da aka yi zargin tafka magudi a zaɓen tsohon gwamnan tsohuwar jihar Oyo, marigayi Bola Ige. A jihar Kano ma an take faretin siyasar, inda majalisar dokoki ta dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin Bagwai, Bebeji da kuma ƙaramar hukumar Rogo.
Korafin almundahana da amfani da kuɗaɗen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba.
Ina jin daɗi a dakatar da mugu. In aka kafa kwamiti tun a duniya ma kenan, to can ma dakatar da kai za wallahi ka biya ni. Kuma kayan nan wallahi ba yanzu aka iya da su duniya. Ka riga ka higa ramin kura sai Allah kuma.
Gaba da ya kamata irin wayannan burbushin mutanen mu tattara su ga baki ɗaya, mu ninke su a cikin bargo, wullar da su a wani wajen da gaba ɗaya an daina jin ɗuriyar su ma a siyasar jihar Kano.
A ba wani an kira wayata in kira musaki. Me za a tauna da ni? Me za a gaya wanda ban sani ba? Yaro ne ni ko kuma dan dagaci ne ni? Masu abu da nake wa. Duk mutumin da ya kici ya kira, duk mutumin da yake cikin harkar an riga shi fara ta, kuma bai fi ni sanin ta ba.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya ta cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja, mai nazarta labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa salewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar, da mu kuma mukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cancanci yabo saboda sauye-sauyen da ta aiwatar a muhimman fannoni, yana mai cewa waɗannan matakan ne suka haifar da karuwa a ajiyar kuɗaɗen ƙasar na musayar kuɗaɗe na waje, wato foreign reserve. Shettima ya bayyana haka ne yayin taron Delta Economic and Investment Summit da aka gudanar a Asaba, inda ya ba wa gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo saboda goyon bayan da ya nuna wa sauye-sauyen gwamnatin Tinubu. Ya ce Farfesa Soludo ka yi wa gwamnatin tarayya abubuwa masu yawa, musamman wajen sanar da 'yan Najeriya irin halin da ƙasar ta fito daga ajiyar kuɗaɗen waje da ya kai dala biliyan 3 kacal lokacin da ake fama da ficewar masu zuba jari da ƙarancin kuɗaɗen shiga, wanda a yanzu duk lamarin sun canja. Hakan ya sa ajiyar kuɗaɗen ƙasashen wajen ta haura zuwa kusan dala biliyan 52, kuma a yanzu suke karuwa duk da rikice-rikicen tattalin arziki da ake fuskanta a duniya. Shettima ya ce ina ganin shugaban ƙasa ya cancanci yabo babu suka. A yayin da yake yabawa Soludo, mataimakin shugaban ƙasar ya kuma jinjina masa saboda matsayinsa lokacin zaɓen shekarar 2023, yana mai cewa gwamnan Anambra ya tsaya kan ra'ayinsa duk da matsin lamba. Yake jawabi ga mahalarta taron a babban birnin jihar Delta, Shettima ya ce waitar tarukan tattalin arziki ya zuwa jari da jihohi ke gudanarwa alama ce ta kyakkyawar gasa tsakanin jihohin. A cewarsa, kasancewar jihohin na samun ƙarin kuɗaɗe ya ba su damar gina tubalin cigaban tattalin arziki. Ana sa jawabin gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya bayyana cewa gwamnatin ta ware dala miliyan 100 domin rage haɗarin da masu zuba jari za su iya fuskanta yayin aiwatar da sabbin ayyuka a jihar. Ya ce kuɗin kimanin naira biliyan 133 da miliyan 800 domin tallafawa sabbin masu zuba jari ne ta hanyar rage musu haɗarin kasuwanci. Oborevwori ya kuma bayyana cewa jihar Delta ta tanadi fiye da hekta 12,000 na filayen noma domin bunƙasa harkokin noman da ma zuba jari. Ya ce damar zuba jarin tana da yawa a fannin sarrafa amfanin gona Kamar rogo, dabino, mai, shinkafa, dankali da sauran amfanin gona na kasuwanci. Bugu da ƙari, jihar tana da bakin teku mai tsawon kilomita 1 zuwa 3 wanda ya dace da bunƙasa tattalin arzikin teku da harkokin ruwa. An bayyana cewa wannan taro na Delta Economic and Investment Summit wata muhimmiyar kafa ce da aka samar domin bunƙasa tattalin arziki, ƙarfafa amincewar masu zuba jari, samar da haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin da masu zaman kansu, tare da jawo masu zuba jarin na cikin gida da ma na ƙasashen waje. Sai duk da yadda 'yan siyasar ke ganin tattalin arzikin na bunƙasa, limaman coci da suka je ganawa da shugaban ƙasa a makon da ya gabata sun ce sun yi duk mai yiwuwa domin sanar da shi irin hukumar da talakawa ke fuskanta a ƙasa, amma shugaban ya kasa yadda da su, wanda ya ce komai na tafiya bisa turba, musamman ma tattalin arzikin, wanda suka ce babu shakka akwai matsala a ƙasa dalilin kin yadda da shugaban ma yayi na irin halin da ƙasar ke tafiya a kai. Ana hakan ne kuma gabar siyasa ce da zaɓen jihar Osun ma da za a gudanar a ranar 15 ga watan Agustan nan yake ci gaba da ɗaukar sabon salo, yayin da jam'iyyun siyasa ke ƙara zafafa yaƙin neman zaɓe tare da musayar zarge-zarge da gabatar da alƙawarruka ga al'ummar jihar. Gwamnan jihar Osun kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP Ademola Adeleke ya yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da kada ya bari a maimaita abin da ya faru a zaɓen 1988 lokacin da aka yi zargin an tafka magudi a zaɓen tsohon gwamnan tsohuwar jihar Oyo, marigayi Chief Bola Ige. Adeleke ya ce irin wannan lamari ya jawo rikici da rashin amincewa da tsarin demokuraɗiyya, saboda haka bai kamata tarihi ya sake maimaituwa a Osun ba. Da yake jawabi a wani gangamin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar Accord a yankin Olorunda da ke garin Osogbo, Adeleke ya ce akwai abubuwa masu tayar da hankali da ke faruwa a jihar, inda ya zargin ana kashe musu magoya baya tare da tsoratar da jama'a kafin zaɓen. Ya ce a matsayin na uba ga al'ummar ƙasa, shugaba Tinubu ya kamata ya tabbatar cewa zaɓen ya gudana cikin gaskiya da adalci da lumana. Adeleke ya ce jam'iyyarsa da kuma jam'iyyar Accord sun riga sun bayyana goyon bayansa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu domin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Saboda haka ya ce babu dalilin da zai sa a riƙa gallazawa magoya bayan su ko kuma a yi ƙoƙarin murɗe zaɓen gwamnan jihar Osun ɗin. Ya kuma yi kira ga shugaban ƙasar da ya umarci jami'an 'yan sanda da su mai da hankali wajen yaƙi da masu garkuwa da mutane da sauran aikata muggan laifuka maimakon tsoratar da 'yan siyasa. Adeleke ya yi zargin cewa rundunar 'yan sandan ta nuna son kai, yana mai cewa al'ummar Osun za su fito ƙwarai domin kaɗa ƙuri'unsu. Ci gaba da kadawar siyasar 2027, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin Bagwai, Bebeji da kuma ƙaramar hukumar Rogo. Hakan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar a kansu, wanda yake yi wa manema labarai ƙarin haske. Shugaban masu wurin jaye na Majalisar Dokokin Kano, Honorable Lawan Hussaini Dala, ya ce daga cikin ƙorafe-ƙorafen da aka yi wa waɗannan shugabannin ƙananan hukumomin da akwai almandahana da cin zarafin ofisoshinsu, har ma da wasu ƙarin zarge-zargen.
Majalisar Dokoki ta karɓi ƙorafe-ƙorafe akan ciyamomi, wato shugabannin ƙananan hukumomin Rogo, Bebeji da Bagwai. Ƙorafin almundahana da amfani da kuɗaɗen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, wanda nan take aka miƙa ƙorafin ga kwamitin ƙananan hukumomi don yin bincike. Ya yi bincike, ya samo zarge-zarge masu ƙarfi akan waɗannan ciyamomi guda uku, kuma ya ba da shawarar cewar a dakatar da su tsawon wata 3 don zurfafa binciken gano gaskiyar zargin da ake a kansu. Nan take majalisa ta karɓi wannan shawarwari. Yanzu haka an dakatar da ciyaman ɗin Bagwai da na Rogo da na Shanono tsawon wata da na Bebeji tsawon wata 3 har a yi bincike matsananci a gano gaskiyar al'amari.
Shin wannan ƙorafe-ƙorafe daga al'ummomin su?
Daga al'ummomin su, daga ƙungiyoyi da al'ummomi da kuma majalisar kansilolin wasu daga cikin ƙananan hukumomin aka samu wannan ƙorafe-ƙorafe. Don haka aka ɗunguma yin bincike. Abu na biyu, akwai doka da aka ɗora a kan gyaranta ta kwalejin Sa'adatu Rimi, wanda yanzu ta samu cikakken ikon ba da digiri da digiri na bima da ofa postgraduate da diploma da NCE ba tare da haɗin gwiwa da wata jami'a ba.
Shugaban masu wurin jaye na Majalisar Dokokin Kano, Honorable Lawan Hussaini Dala. Hadimin gwamna ma, Honorable Sunusi Kata Madobi, cewa ya hakan an yi daidai, kuma akwai wasu ƙananan hukumomin ma da ya kamata a ƙara bincika domin dai ana ci gaba da yin kitso da ƙwarƙwata. Har katin yake buga misali da wata ƙaramar hukuma.
Tunda ba sa halin Abba Kabiru Yusuf. Yawanci da yawa wallahi in ka ɗauka dai ni na gaya ma ciyaman ɗin Kabo wallahi a jihar Kano da na ɗan Maliki ɗin can da Mojo da Ogan Boye Wallahi dai wanda zai aka fi jin ake magana su a jihar Kano, amma wancan ciyaman na Dala dama wanda ya fara ya saba neman sabil a masallaci, wannan irin sai sabil ana samu mulki su kyautata al'umma. A duk mutumin da dama burin sa shi a kawo na annabi su ci, yau ya samu kayan al'umma kuma ya baya. Saboda me? Kowa san sira da Imamu. Ina cikin shugaban wani masallaci a nan Ƙofar Ruwa, dan muna zuwa sallah ne da Musa Ilyas, ina ganin sa shi yafi kowa ba da ɗauko akwatuna a zaga nemi na annabi, kuma duk jima'a ya nemi na annabi. Shi ga Allah ya haɗa shi da kayan annabin, amma maimakon ya tsaya kyautata mutane na Dala da wanda isa ni, sai ka kama laifin ido kamar na fara ina mutane wani gatsali. Ni ban taɓa ganin tun da ake ciyaman, ni ban taɓa ganin ciyaman inda ake kuka da hirin yan Dala. Wallahi yan Dala, ni ba ruwa na ba Dala nake ba, kuma ni ba zuwa ne bara ya bani kayansa ba, ba zuwa kuma ne ya bani aiki ba, amma su yan Dalan wallahi suna yin kuka da shi. Allah jikan madaki, sun ce Allah jikan madakin gini, wallahi ba haka yi musu adala ba. To irin waɗannan mutanen a ce su ne da su na su ne za a ci zaɓe. Ita siya da ake so a kyautata al'umma su gode yanzu saboda Allah da annabi, in kana mulki kana ciyaman, ai so ake kowanne ɗan abu ya taso, gyaran bohol, gyaran hanya, taimakon masallaci, gyaran makabarta, tallafi na maza da mata, abubuwan alheri kala-kala, shi ake so a gani. Kuma haƙin nan kar ka ɗauki kuɗin nan fa naka ne kai kaɗai ya kamata ka je ka sayo wani ƙwai ka ci da yayi. Ba haka ake bai shugabanci ba. Shi shugabanci da kake ganin sa wata riga ce ta Allah da yake gutsarwa kowa ya ɗan sa. To kuma Allah ya baka wani riga, maimakon ka gode wa Allah sai ka fara wani gatsali da wata fariya. Domin duk mugu in an dakatar da shi, ni wallahi tallahi ina jin daɗi a dakatar da mugu. In aka kafa kwamati tun a duniya ma kenan, to can ma dakatar da kai za wallahi ka biya ni. Kuma kayan nan wallahi ba yanda aka iya da su duniya, ka riga ka higa ramin kura sai Allah kuma.
Sanusi Kata Madobi, inda shi ma Aminu Gurgu Mai Fulo daba wannan daɓe makuba yake yi da cewa dole a fito a car wasu shugabannin ƙananan hukumomin da ba sa yin abin da ya dace a maye gurbinsu da mataimaka, wanda ma ya fara yabawa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Profesa Nentawe kan masu riƙe da makaman siyasa a gwamnatin tarayya da ya ce idan ba za su iya ba su ajiye su kama gabansu, domin kuwa ba za su lamunci wannan ba gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu.
Nake gode mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa bisa kare mutuncin jam'iyya da yake.
Tsohon wakilin Gwale a majalisar tarayyar ƙasar nan.
Ya koka ya ce duk mutumin da ba a ga hotonsa da mai girma shugaban ƙasa ko daga darajar jam'iyyar APC ko taimakon mata, matasa ko 'yan jam'iyya, ya ajiye musu mukaminsu, ya ajiye ya gaba alaraka taki gona. A nan ma muke gode mai girma Balaraban gwamna cewar an dawo site aikin ran about ɗin iyafar katafaren titin nan zuwa Miltara. Muna godiya mai girma gwamna. Ga jawo opposite party, ga ayyuka na alkhairi, ruwan sha, lafiya, ilimi, ususun hanyoyi. Mai girma gwamna, anan nake baka shawara, duk mutumin da aka samu shugaban karamar hukuma baya daga darajar jam'iyya da kare mutuncinta, Alhaji aje shi ɗauko mataimakinsa. Mataimakin ma in akwai aya tambaya, ɗauko wakilin gwamnatin tarayya DPN ka bashi kayan aiki a ci gaba da ayyuka. Magana ake ta zaɓe saura wata 5. Zo gadojin nan na Kurna Rijiyar Lemu, ka ga mai hutun mai bilban na mai girma Peter Obi ba na mai girma shugaban ƙasa. Ina MD Shehu? Ina Tukur Fage mai organization mai mata mai matasa? Ina shugaban karamar hukumar da naji ana ta kuka a kansa? Ina shugaban karamar Dala, shugaban karamar hukumar Dala wanda naji masu magana a rediyo suna sun ce na gana musu azaba kala kala? Saboda haka ina tabbatar maka duk mutumin da ba zai kare mutuncin jam'iyya ba, in ban da Abdullahi Waiya kwamishinan yaɗa labarai, ba mutumin da ya sa billboard nasa. Ba mu ce ku yaga musu ba, amma duk inda suka sa biyar kusa dubu ta bakin na Malam Ibrahim Shekarau. Ka je Gwale wajen Mojo kaga wannan sakarcin, ka je Nasara wajen Ogan Boye kaga wannan shirman, ka je wajen Jamilu Dambatta kaga wannan aika aikar, ka zo wajen ɗana Tijjani Amiru kaga wannan irin shirin bacin ba da ake. Duk inda kaga bilibon na Peter Obi ɗaya, Tijjani Amiru ya sa 100. Saboda haka ya Ubangijin Musa da Haruna, ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu, tsohon gwamna, tsohon sanata, shugaban ƙasa a halin yanzu, APC SAT.
Aminu Gurgu Mai Fulo. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano kuwa, Ambasada Ibrahim Abdullahi Waiya, martani ya mayar bayan da ya jiyo a baya-bayan nan ana karanta wani list na 'yan gwagwarmayar kafafen sada zumunta da ya ce ya sha mamaki na yadda ake yaba waɗanda suke rashin kunya da cin mutunci a kafafen sada zumuntar.
Gaba da ya kamata irin wayannan burbushin mutanen mu tattara su ga baki ɗaya, mu ninke su a cikin bargo, wullar da su a wani wajen da gaba ɗaya an daina jin ɗuriyar su ma a siyasar jihar Kano. Ma abin da suka iya Banda ƙarfafa gwiwar yara ƙanana, suna tunzura su, suna koyar munanan ɗabi'u, musamman na batsa, na zage-zage, na cin mutunci a kafafen sadarwa. Shugaba in yi magana, an za a turo wa'annan yaran su dinga cin mutunci, suna zage-zage, abubuwa na rashin mutunci, ko kuma wannan ita ce tarbiyya? Har kuma wai aka samu jagora wanda yake shine babban jagoran nasu, har yana ma faɗan sunayen wasu irin wayannan yaran, yana ma yabawa wai da abin da suke, yana godewa irin wannan tsagerancin da shakiyancin da rashin tarbiyyar da suke yi, har ana yaba musu. An ɗau gabar da za a lalata tarbiyyar yara gaba ɗaya matasa a jihar Kano. Saboda haka lokaci ya yi, ƙalubale ne a wajenmu. Kamar abin da muke faɗa, na saba faɗe, wannan layin da aka shata ba layi ba ne tsakanin mai girma gamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf da wa'yancan 'yan yaya za a yi a fasa a fasa a sharomo. Batu ne na tsakanin al'ummar jihar Kano da 'yan kuma a fasa a fasa a sharomo. Domin su dama tsarin su so suke yi dama duk lokacin da suka samu dama a samu wanda zai kawo akushi a gabansu, sai yanda suka ga dama suka yi, sai wanda suka ga dama suka bintunawa. To kuma lokaci yayi da mu za mu fahimta wanda yake jagorantar mu ya yadda akushi na jihar Kano wanda yake ɗauke da dukiyar jihar Kano akushi ne na kowa, kuma kowa yana da dama ya sa hannu a ciki, shi ma ya tsakuri wani abu da zai tsakura a ciki, domin ɗan Kano ne shi ma.
Kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida, Ambasada Ibrahim Abdullahi Waiya. Bari mu ɗauki sabtun Musbahu Ciranci da ya shigo yana yaba gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan aiki da ya ce ana yi a Ciranci, da ɗaya daga cikin hadiman gwamna Abban ya tsaya kai da fata domin tabbatuwar aikin, wato Honorable Mustapha Muhammad Tinubu, da ya ce a madadin al'ummar wannan unguwa suna godewa Tinubun, da yake fatan ma aikin ya kammalu da wuri.
Muna yaba wa mai girma Mustapha Muhammad Ciranci wanda aka sani da Tinubu, muna mai godiya, shugabanmu na 'yan midiya tsarin gaskiya da gaskiya, wanda ya fi shekara 2 yana kira da 'yan majalisanmu akan matsalan nan wajen gabas, babu abin da aka kawo masa don na ci gaba, amma suka kunnen uwar shegu suka ƙi saurara. Yau mai girma Muhammad Mustapha Muhammad a Ciranci sai da ya dinga faɗi tashi, ya je duk yanda zai yi, ina wa ina ya Allah bar babu ya Allah. Yanzu mai girma gwamna ya turo ana karce wannan hanya, yanzu ana hanyar ruwa, za a yi hanya wajen mai tsawon kilomita 1.5 wanda ta tashi daga Ciranci sai ta shiga har cikin Gwale. Wannan ba inda bai ba, ba inda bai dinga magana ba, amma matsalar waɗannan masu mulkin ba sa tare da mutane suke ƙaunar su, wanda za su ba su abin da za su sa a jihunsu su ne mutane da a wajensu. Idan za ka gaya musu gaskiya ba su ware ka ba. To yanzu an zo shekarar ka isa ba baka isa ba. Shekara 2 me za ka shigo ka kaya wa al'umma Ciranci? Kuna sauraron mutane suna kafa ƙungiyoyin ƙarya na 'yan midiya, ƙarya ce. Mu mun fi ƙarfin wani yaro ya zo ya zama yaransa a nan Ciranci, ba za mu ko a Kumbotso ba za mu zama ba. Abin da kai na kirki shi za mu faɗa. Ko da wa za ka je ka haɗa kai, ka haɗa kai, ba kwa son ci gaban masu mulki, abin da za ku sa a jihunku ku sa a jihunku. Mustapha Muhammad Ciranci ya fi mana ciyaman, ya fi mana ɗan majalisar tarayya da na jiha. Ba abin da suka yi mana ba su taimake mu ba.
APC kina akwai sauran tsalle kenan.
A'a, yau tsalle tsalle a APC, malam waliye ne a APC Alhaji. Yanzu APC ma yanzu idan ba a zo ai gyara ba, tallanta wani gurin ai sai ka sa hula kwano.
Musbahu Ciranci da Habibu Inda ba mai yangu yangu ko ke faɗin lokaci yayi da ya kamata a ce jami'an gwamnati sun fito sun tallafa wa al'umma, ba wai barin gwamna Abban shi kaɗai yana ci gaba da gudanar da ayyuka ba. Har ma yake misali da rabon babura da motoci da ya ce ina sauran waɗanda aka zaɓa da kuma waɗanda aka ba wa kujeru domin su taya gwamnan aiki.
Mu ka san kullum muna faɗar abin da masu hankali su ne mana addu'a. Yan jam'iyyar APC marasa hankali za su ringa ganin ya za a yi muna cikinta muna faɗa haka, amma mu abin da muke faɗa soyayyar mai girma gwamna ne ta gaskiya ya sa muke faɗa. Masu mukamai a gwamnatin jihar Kano da waɗanda suke 'yan takarkari da kuma wanda a yanzu 'yan takara ne kuma suna da cikin majalisar jiha ko tarayya ko sanata, ku fito ku taimaki waɗanda suka taimake ku.
Ba za mu gaji da faɗa ba, domin kun naɗe hannu kun bawa mai girma gwamna shi kaɗai. Yanzu jiya kana ganin bawan Allah nan ya tafi Hasiya Bayero, ya tabbatar da gyaran da aka yi an buɗe shi, ya tafi asibitin Murtala, shine nan shine can, ko ina shine, ya raba 'yan dangwale fulotai, ya ƙara dawowa, ya zo ya samu SSA da SA da PA da SR da SR, ya raba musu fulotai. Yana nan haka ake taimako al'umma. 'Yan fanshan nan za a ƙara samu musu kuɗi. Maganan ma'aikatan gwamnati ana ganin ya za a jika musu makoshi a cigaba da taimakon su. A ya ilahi ku ina damar da Allah ya baku a majalisun da kuke yi, ku riƙe kuɗi kuna ganin kawai zuwa za a rubuta muku zaɓe. To ina gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku fito ku taimaki al'umma, domin na gaya muku wannan ƙasar babu yanda za ka ce ka zauna kai kaɗai za ka shiga zaɓe. A'a, ka shiga zaɓen ma da ɗan adawa ka ci zaɓe, ka gode wa Allah, domin ka san kai abu mai kyau.
Yayin da Habibu Inda ba mai yangu yangu ke wannan, Abdul Jamiu Yanka Tsaru kuwa cewa yake yi babu shakka suna godiya, madalla, Allah ya saka ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin na filaye da ya ba su na matsayin shugabannin 'yan akwati, da ya ce ko su gwamnan ya je ya bacci za su kawo mai kanan. Amma ga ku ga Abdul Jami'u.
Domin iya 'yan akwatin jihar Kano a bar ƙuri'ar jami'an gwamnati da ciyamomi da kansiloli da advisor da supervisor da suke jihar Kano da SA da SR, mai girma gwamna, iya 'yan dangwalen jihar Kano za su iya kawo maka zaɓenka, ka ci zaɓenka, kamar yadda mai girma Honorable Hamza Buhari Bakwana ya faɗa. Mai girma Hamza Buhari Bakwana, muna gode maka 100% yadda ka tsaya kake kishin gwamna, kake son gwamna, kake son gwamna ya samu ƙuri'a. Wannan abubuwa da kai ya cika cikakken masoyin mai girma gwamna.
Anya waɗannan kaɗai da kake zayyano za su iya ba wa Abban damar koma kujerarsa?
Mai girma Hamza Buhari Bakwana ya riga ya gama lissafa mai girma gwamna adadin ƙuri'un da zai samu a jihar Kano, domin 'yan dangwale sun yi abin da ya dace, an musu abin da ya kamata, kuma za su saka biki da biki, domin su suka kawo wannan gwamnatin tamu mai albarka, kuma Allah ya duba su, ya zo aka taimaka musu, aka tallafa musu. To alhamdulillah, shi yasa muke son mutane su riƙa koyi, ko da ba a jam'iyyar mu kake ba, ka riƙa koyi da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin idan ka kalli wannan uba sarakin nan ta kai da Sumaila, abubuwan da yake yi na alkhairi, da abubuwan da yake yi wajen taimakon mutane, da abubuwan da yake yi wajen taimakon Ai za na tsina kwana ina tsinuwa da Allah ya isa wanda suka sa aka hana shi takara a cikin jam'iyyar mu, har ya kama hanya ya tafi Kwankwasiya.
jam'iyyar ba jam'iyyar ku ɗaya ba.
Wannan abubuwan da aka yi mana, mu aka cuta, mai girma gwamna aka cuta, domin gashi na kai baya abin da ya dace. Na kai yau shekararsa nawa a karamar hukumar ta kai da Sumaila, bai yi titi ko guda ɗaya ba, bai kai ko gari ɗaya wuta ba, kai akwai ƙauyukan da transformers ce ma ta lalace.
Abdul Jami'u Yankatsare da magaji gidan jejirin mawa ke kalamai irin na Yankatsarin, amma dai shi yana cewa Allah ya sa rabon filayen da gwamnan ke yi zai haɗa har da waɗanda aka yi wa rusau a farkon zamanin gwamnatin Abban, domin kuwa sun shiga halin ha'ula'i a lokacin da aka musu wannan abu.
Yan akwatu. To waɗannan mai girma gwamna, muna godiya da Allah, muna gode maka. Allah ya sa, amma ni roƙon nake da kuma godiyar nake, Allah ya sa mai girma gwamna irin wannan abubuwan da kai na alheri wanda ka baiwa mai girma gwamna, Allah ya sa akwai irin mutanen da aka rushe wa waje a masallacin Idi, Allah sa akwai talakawan da aka yi wa irin wannan wanda aka tattahe su daga wajen kes kes ɗinsu na wanda suke kasa ɗin kasuwancin su wanda aka rushe a lokacin gwamnatin ka. Allah ka sa mai girma gwamna mutanen da suka samu wannan filaye, Allah ya sa akwai irin mutanen da aka rushe musu, aka tahe su daga kwantina kwantina ko kuma kes kes ɗinsu a lokacin mulkin Ganduje a misali kasuwar Kwari. Allah ya sa akwai irin wannan mutanen, tunda talakawa ne, Allah ya sa sun samu irin wannan filayen. Mai girma gwamna, ba zan fasa gaya maka ba, muna bin ka bashi, musamman 'yan ƙungiyoyin Kwankwasiya na jihar Kano, ko sa tare da Kwankwaso ko sa tare da kai mai girma gwamna, ko za ka ci zaɓe ko ba za ka ci zaɓe ba, akwai bashi mai nauyi a kanka, domin su ne da taimakon Allah, da taimakon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da taimakon 'yan ƙungiyoyin Kwankwasiya kake akan madafun iko a halin yanzu.
Magaji gidan jeji Rumawa, ɗan jam'iyyar NDC Kwankwasiya a nan Kano. Jam'iyyar NDC Kwankwasiyar kenan da Sanata Rufai Hanga ya raba gari da ita a wannan mako, wanda Hangan yake bayanin an gudanar da abubuwa da dama lokacin da yake tafiyar Kwankwasiyar, musamman ma na cin amanarsa da ya ce an yi. Sanata Rufai Sani Hanga yayin tattaunawa ta musamman da Hikima Rediyo ya ce akwai abubuwa da suka dinga faruwa zamanin yana Kwankwasiyar wanda Wasu ma ya kai ya yi kuka da hawayensa har ma da jini, inda Sanata Hangan ya ce yanzu ya raba layi da su, kuma daga rana irin ta jiya babu shi babu duk wata harkar da ta shafi Kwankwasiyar.
Ai ba ma kawai mutane na ganin sa, Allah wasu ya kama shi. Allah ya kama shi sai ya kuka da hawaye akan son zuciya da ya yi da cin shi kansa ya ci amana. Akwai abubuwan da kamata ya kullum kuka da hawaye har da jini ma hawayen nawa, amma Eh, tun da ba ya za a yi da girma na da shekaru da gogayya ta harkar nan ba a riga na fara ta ba.
abubuwan da suka dinga faruwa?
Nasibi ne kowa da wanda Allah yake masa. In ai dama ta Kwankwasiya mun zo a Kwankwasiya mun shiga NDC ne. To ka ku an na bar NDC ana bar Kwankwasiya.
Na'am. To akwai wani ƙarin bayani da za a yi wa al'umma ne na a taƙaice dangane da manyan abubuwan dalilan da suka saka ka bar wannan tsari?
Ito gamsuwa da yadda da aminci yasa na shiga Kwankwasiya bisa amana. Kuma na faɗa lokacin da na zo shiga Kwankwasiyar a gaban mutane da yawa na 'yan Kwankwasiya din cewa ni abin da ya kawo ni amana Kwankwasiya na shiga ba jam'iyya ba. Kuma na shiga ne lokacin bisa yadda da aminci. To kuma abubuwa suka kyauta na ga babu wannan. Don ko ba wannan bai kamata in yaudari kaina in ci gaba da zama a ciki ba. Wannan shine gaskiyar lamari.
Tsarin yanzu kenan amanar da ake magana kana nufin takau?
A babu ita. Ai babu, inda da ita ai da ba zan bari ba. Da ko tunanin bari ba zan yi ba. Amanar da ake faɗa da ita ke nake san akwai ta babu ita yanzu, da haka na bari.
Amma sanata, suna bayanin wai lissafi ne na siyasa, kuma an yi ta ƙoƙari kai ma a same ka domin tattaunawa, amma an kira wayarka sau shurin masaki baka ɗaga ba.
A ba wani an kira wayata in kira masaki. Me za a tauna da ni? Me za a gaya wanda ban sani ba? Yaro ne ni ko kuma ɗan dagaji ne ni ban san abu da nake ba. Ai ni ba ɗan dagaji ba ne. Ka gani ba wanda ya sai kira na ya ce zai gaya wata magana da ban sani ba ko kuma ba ban gani ba. Ka gani ko ai ba ɗan dagaji ba ne ni ko ba yaro ba ne ni. Yau na fara harkar nan, duk mutumin da ya kici ya kira, duk mutumin da yake cikin harkar na riga shi fara ta kuma bai fi ni sanin ta ba.
Distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga, ɗan majalisar dattawa da ke wakiltar mazaɓar Kano ta tsakiya. A madadin dukkan tawagar abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, Mubarak Awal Unguwa Uku ke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa. Allahumma amin. Na bar ku lafiya.